Ne sai alkali ya bada reference da dictionary, ya ce a je pejin Encarta Dictionary, peji na 301. Sai ya ce a ƙara dubawa peji na 732 na dai duk wannan dictionary. Ya ce kuma sun ce Turawan da suka ce form yana nufin document, certificate ma yana nufin document.
Wato babu shakka duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne, to dan Allah ya ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba. Haka batun yake. Duk wani ɗan Kwankwasiya wanda tsayin tunaninsa ya kai mizanin tantance gatarin saran yakuwa da na gauɗe, ya san cewa Abba da kotun appeal ta ce ya tafi, haka zancen yake ba sanji. Illa wanda suke tunani tare da tababa cewa wai wai kada da ƙarya an ce Abba ba ɗan jam'iyya bane ba, haka abin yake ba. Wato batun da ba a gane ba, alƙalai sun ce ɗan jam'iyya ne. Matsalar cike takardar takara an yi ne da jabin katin jam'iyya, aikin su Mr. Okonkwo, wanda akan laifi ne. Wallahi ba ni na faɗa ba, bari ka ji fashin baki, wanda na san duk da yanda 'yan Kwankwasiya ke cewa su makafi ne, wanda suke cewa su makafi ne ba su san kowa ba banda dan Musa. To wallahi a iya cewa a yanzu wancan al'amari ba haka yake ba, sun san ƙarfin guduma alƙali.
Magana ta zan so na ɓoye sunana. Ai shawara ce da ya kamata a ba 'yan ƙungiya da kuma lauyoyi, duk abin da kowa yake ta tunani a gari wai Abba ba ɗan jam'iyya ba ne ba. Ba magana ake ta membership ba. An ce Allah ya yanka maka zan wahala, wallahi sai ka fige ta.
A'a, wannan an ce wa karin maganan maguzanci ne. In ka yanka kanka kazar wahala sai ka fige ta.
To na janye wannan kalmar. Amma magana ce ta cewa inda a ce tsayawa suka yi suka bi doka suka ringa duba komai, to da sai a ce sai dai yanzu ana zancen tarihin APC. Abin da suka manta, ita kotu, duk kowace kotu ce, duk ran da aka shigar da kai ƙara baka zuwa ka ƙirƙiri wani sabon takarda ka kai wa kotu a matsayin shaida in dai ya wuce daɗin da aka shigar da ƙara. To su abin da lauyoyin suka yi bayan an kai musu ƙara, an kai musu takarda cewa ana tuhumar ku bisa wa'annan dalilan, an ce Abba ba ɗan jam'iyya ba ne. Sai suka yi maza suka garzaya INEC, suka je suka yi updating register. To a nan kuma sai suka yi kuskure, ba su kalli form ɗin da suka je wanda ake kira EC9, wanda shine ya janyo duk takaddaman nan. EC9 ba su duba cewa me suka rubuta wa Abba a ciki ba. A ciki zan yanko ma shine a feji na, in suka duba hukuncin tribunal a feji na 21, shine buƙatar APC tana cewa lallai a tabbatar da Abba ba ɗan jam'iyya ba ne ba, bisa ya zo ga nambar sanan NNPP HQ KN Gwale, sai aka sa DISO DS, tunda kowa ya san abbreviation ne na DISO, aka ce 001. Sai kuma aka kawo rijista, APC ta ba da rijista mai membobi mutum 55,620 daidai. Idan ka duba fejin hukuncin tribunal a feji na 125 za ka tabbatar da wannan bayanin. To su kuma sai suka je da suka tashi suka kuskure, sai suka yi updating, babu namba ma makamanciyar waccan nisan, sai aka kawo namba a Ciranci Ward. Kuma namban ma a Ciranci Ward sai aka ce wai Abba yana da namba 56,000, bayan rijistar farko 55,000 ta tsaya, 56,209. To sai aka kawo, sai a kotu sai aka tsaya ana takaddama. APC ta ce bata yadda kotu ta karɓi wannan takarda a matsayin shaida ba. Su NNPP suka dage. To da suka dage sai suka dasa kansu bom a kotu. Da suka dasa kansu bom a kotu, wannan takarda ita ce ta zama musu bom wanda ita ta tashe su daga aiki a Court of Appeal. Bara ka fahimci gurin. Idan ka je feji na 129, za ka ga inda alƙaliyar tribunal take cewa ta gano wani abu wanda ita APC ba shi ta nema ba, amma abin da APC ta nema ita ba za ta ba, ba za ta ce Abba ba ɗan jam'iyya ba ne ba, amma ta gano cewa tabbas Abba yayi forging document. To amma forging document su suka ce wai a form ne, a form Abba yayi forging document form. Su kuma abin da constitution ya ce, in ka duba constitution sun ce kamar wani section na 182 yana yin magana akan mutum ya cancanta ya zama gwamna, sai aka ce ba zai zama gwamna ba idan ya presenting, ya forging certificate. To shine su kuma sai suka fassara, ita alƙaliyar tribunal ta ce ita form a gurinta ba certificate bane ba. To da aka zo Court of Appeal, shine APC ta yi su ta kawo a cross appeal. Mutane ba su ma fahimci ba, su ɗau hukunce hukunce sun karanta ba ne suke faɗar zance da ka. Ai a cross appeal ɗin APC, dan ka je ka samu sakamakon feji 15 ne, ba wancan da ake ta yawo da shi ba. Wancan fa takardar mutane ba su gane ba, wancan takardar fa ta NNPP ce. Ka je ka nemo hukuncin da alkali ya ba wa jam'iyyar APC a matsayin ta yi nasara.
Babu kuskure ko ɗaya a ciki. Idan ka je feji na 11, a nan alkali ya faɗi hukuncinsa. Ya faɗa ya ce ya tabbatar tribunal ta yi kuskure da ta ce da ta yi zancen forgery, take cewa ba wai zance ake da ta ce ba Abba ba memba ba ne, ba fa memba ba. Mutane ne suke bambanta, suka kasa bambance wasu kalma ta Turanci guda biyu. Ana magana qualification da membership, ba magana ake na membership ba, magana ake na qualification, cewa ta Abba bai qualifying ba, ba cewa ta Abba ba dan, an wuce zancen Abba dan NNPP ne ko ba dan NNPP. A'a, a matsayin NNPP ba ta da ɗan takara saboda Abba bai cancanta ba. Aka ce ba ce aka yi Abba ba dan NNPP ba.
Ba magana ake na cewa Abba ba dan jam'iyya ba ne.
Yawwa, ba magana ce ta Abba ba dan jam'iyya ba, magana ake in ka je ka samu hukuncin tribunal, ya kamata San Jamil ya zo ya warware wa jama'a wannan abun, ya kamata ya zo ya yi musu karatu, ya yi wa 'yan ƙungiya karatu, ya yi wa 'yan APC karatu, kowa ya fahimta, mutanen gari ma su ga.